Rahmanir Rahim. Jama'a masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin, inda za mu gabatar muku da buki na taro da kuwa wato taro da ƙungiyar Zawarawa da haɗa auren sunna ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Malam Sa'idu Koshe, wanda za a gabatar da waɗannan ƙungiyoyi na zawara da ke wannan yanki, tun daga 'Yar Gada, Albarkawa, Tullukawa, Gandun Sarki, Tudun Bugaje da dai sauransu. Hayin Bugaje, afuwan, da dai sauransu. Kamar yadda kuke gani kuke ji, a wannan rana ta Asabar za a gabatar da wannan taro a wannan makaranta mai albarka da ke wannan anguwa, inda a cikin jerin baki da muka samu isowarsu a daidai wannan lokacin akwai shi kan shi shugaban ƙungiyar mabuga waya ta jihar Zamfara, Alhaji Hassan Yan Buhu, wanda yake samun wakilcin Muktar asibitin Shagari, mai magana da yawun ƙungiyar mabuga waya ta jihar Zamfara da ke nan cikin garin Gusau. Muna mashi barka da zuwa. Akwai Alhaji Tukur Alkali, sarkin tsaftar Gusau, dan masanin Galadima, shi ma yana a wannan waje. Akwai Labaran Suleiman Alkali, shi ma yana a wannan waje. Akwai Abubakar Dan Tada, shi ma yana a wannan waje. Akwai mai anguwa Shehu Dan Fari, dukkaninsu suna a wannan waje. Shugaban Human Rights na jihar Zamfara, coordinator Comrade a Salisu Umar Dan Sule Master Janyau, muna mashi barka da zuwa. Akwai malamanmu da muka gayyato, tun daga shi kan shi shugaban mataimakin shugaban wannan ƙungiya kuma babban limamin masallacin Juma'a na biyu da ke garin Kwatarkwashi, Imam Musa Kura, da Malam Aliyu Fari Abu Naufan, limamin masallacin Juma'a na biyu da ke anguwar Bulunku. Dukkaninsu suna a wannan waje kuma muna musu barka da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyato Malam Liman Ɗahiru Aliyu Fari domin ya buɗe wannan taro da addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
‘Yan uwana mata, uwayena maza, shugabanninmu, da fatan duk kun halarci wanga taro mai albarka. Mun ji daɗin zuwa, mun ji daɗin zuwan, da fatar kun zo mana cikin amincin Allah. Allah Ubangiji ya gwada mana wanga taro a wace lahiya. Alkhairan da a ciki, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da su. Sharurrukan da a ciki, Allah ka yaye mana su. Shugabannin da na zo buɗa mana wanga al'amura, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Makasudin haɗa wannan taro shine kamar yadda kuka ji, kuka gani kuma kuka sani cewa ƙungiyar Zawarawa da haɗa auren sunna ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Malam Sa'idu Koshe ƙungiya ce wadda take buƙatar haɗin kanku, musamman waɗannan yankuna na anguwanni da suka haɗa kansu suka tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tun daga 'Yar Gada, Albarkawa, a Gandun Sarki da kuma Hayin Bugaje. Wayannan ƙungiyoyi sun ba da haɗin kai sosai da goyon baya, kuma insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, duk wani abu da za a gabatar cikin ƙungiyar Zawarawa da auren sunna ta jihar Zamfara, to kuna ciki.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina yi ma Allah Ta'ala godiya da ya kama wannan rana kuma daidai wannan lokaci a cikin wannan anguwa mai albarka, a cikin wannan gari na Gusau mai daɗaɗɗen tarihi a cikin jihar mu ta Zamfara. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya mana aminci, ya ba mu zaman lafiya, ya taimaki shugabanninmu, ya taimaki duk wayanda suka halarci wannan wuri, tun daga kama da shi shugabanmu da su mai girma alƙali da su mai girma bayan da da sauran duk malaman da ke nan da shugabanni da sarkin tsafta, duk wanda suke da nan. Muna fata Allah Madaukakin Sarki da 'yan jaridu, duk muna muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alkhairi. Da mai garinmu na kuma muna tare da shi, muna fata Allah Madaukakin Sarki ya saka mana da alkhairi, Allah ya amintar da mu. Wannan taro da muke yin shi a yau a halin yanzu, taro ne wanda muka yi shi wasu wurare daban-daban da kaddamar da wannan ƙungiya ɗin mai albarka, ƙungiyar Jawarawa da Haɗa Auren Sunna, wanda wannan ƙungiya manufanmu alkhairi gare ku, wato ba manufanmu shirya wata zamba ko kuma zalunci ba. Wannan shi ne babban manufanmu ga wannan ƙungiya ɗin. Tare da a wannan ƙasa ta kusa shekara 20 muna yin ta, illa dai cewa za ka yi kwanan da aka fara ta, amma ta yi ƙaranci shekara 20 muna ta wannan aiki ɗin. Wasu wurare muka sa kuɗinmu mai aiki, alhali aikin ga da muke yi aikin hukuma ne. Gwamnatin jihar Zamfara ta kamata a ce ta zo ta yi wannan ƙaddamarwar, mu muna gehe, ba wai aikin mu ba ne, aikin ta ne muke riƙa. Don aikin da zai tallafa mata, musamman jawarawa da 'yan mata, ba aikin mu ba ne. Mu muna tamu hukuma ne, shi yasa da hukuma ta sani, ita ya kamata sa zunzurutun kuɗi, ya zan an ba ku, an ba mu biliyoyin kuɗi, an ba ku a tallafa maku. In ita ba ta iya, ko ta turo wakilai masu wannan aiki ɗin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "As-sa'i alal armilati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah." Yace wanda ke kai komo ya aiki, ya kai ya komo, kullum hidimarsa zai taimaki jawara, sannan miskini. Manzon Allah sai da ya fara gabatar da jawara, sannan ya sa miskini. Don jawara matsala ce, in ba ta da abinci ba mai tallafa mata. Duk da mun san cewa tana da hanyar bi, tana abin da za ta sayar ta samu kuɗi. Shi sa manzo Allah ya fara gabatar da ita, sannan miskini. Miskini kawai sai dai ya ce daji ya ice ko ta ya ɗauki buhu, amma ita tana da abin sayarwa. Shi yasa manzo Allah ya fara gabatar da ita, saboda in ta shiga matsala sai ta ɓata kanta, ta ɓata wani. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda ke kai komo a kansu jawara din, ya ce kamar mai jihadi ne a cikin daga addinin Allah, wanda hidimarsa kullum ya taimaki jawara, ya za a yi ta samu abinci, ya za a yi ta mata aure. Wannan ƙungiya shine aikinmu. Mun saba ga mai aure ga wanda ake aure, ba su da komi gaba da baya. Mu haɗa kuɗi 500 mai naira 1000 a sau katifa, mu ɗaura auren, sai ta tafi ta gidan mijinta. Duk mun saba wannan aiki ne. Kuma mun san shari'a ko ba ko kwabo ba na yin aure. Da auren kun zo kun samu shi wasu matsaloli. Manzo Allah yana cewa khairun nikahi aisaru, wani wuri ce khairun sadaqi aisaru. Duk ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fiyayyen aure wanda aka yi shi cikin sauƙi, kai baka wahala ba, mai bayarwa bai wahala ba. To ku yanzu ku mata kun zaɓi kowa kowa ya kacar wacar, mai bayarwa cikin baƙar wahala, wanda aka ba cikin baƙar wahala, wanda yake ba daidai ba ne. Mu kira muke nan ga wannan ƙungiya a dawo a fahimci cewa matan ga sun yi yawa. Matan ganin garin Gusau ana yin tantebur 10 ta jawarawa da 'yan mata. To kaga tunda sun yi yawa, Kun ba a biɗa hanyar da za a rage su ba, to bala'i zai faɗi, zai fashe. Wanga shine magana ta gaskiya. Ku yadda da hanyar da za mu bi muku samu maza aure, ku yi aure, shi da manufanmu. Sannan a yi sauƙi kuma da 'yan matan da jawara su yi ta batun lehe, lehen mishan, tun da lehe ba sunna bane, ba musabi ba, ko musabi bai kai ba cikin musulunci. Babu babin lehe cikin qawaidi da ahlali da ashmawi da Izziya da risala, ba babin na gani ina so. Kuma yau shine fitina aure cikin jihar Zamfara, na gani ina so, see I love da kuma lehe. Waɗanda duk in baka da su, to aure ba da za a baka shi. Akwai wani mai kuɗi nan garin mai zarafi, yana da mota ta, da gidan shi kan shi, yana da yan kuɗi ne. Ya kira ta tsohuwa nan cikin garin Gusau, ya ce mata, tsohuwa, ta ce, "To ni ina son aure, amma ni ban lehe. Kin ga ina da gida? I. Kin ga ina da mota? Ina da kuɗi? I. Ina da kasuwanci na? I. To ki samu mata mai iri kaza, mai iri kaza, amma ban lehe." To ta tafi gida ya kai 15, amma sai ta tura shi ya ji ya gano ya yi tana yi ƙwarai ko irin wanda nake so ce. To amma ki take faɗa masa ni ba lehe. To daga rashin lehen ga duk inda aka ta gida 15 sai a koro shi ba lehe. To ya ba mu ne lehewa wanda ba rukuni bane cikin aure, ba sunna bane, ba wani menene ba. To in ba ku jaye wannan abubuwan ba, wallahi akwai matsala. Yanzu cikin jihar Zamfara akwai jihar da akwai local government din da wani lehe akwati 31 tare da mota guda. Cikin motar da aka kai lehen cikin ta, ita ma tana cikin lehe ita motar. To wannan ai ya kashe gari in ya zan. To in akwai yare a cikin gidan aka yi mata akwati biyu, matsala ta shigo. Saboda haka muna wayar da kanku ne, ku yadda da abin da ya sawaka, ku yi aure, ku yi aure wallahi. Amma wallahi ga hanyar da aka kamo ta sai alam, tsakanina da Allah hanya ce ta kashe aure, hanya ce ta hana aure. Sai an cika yan kurkura akan sai alam. To ko sai alam da ya sai aure, mu nan wajen ƙungiyar mu ko shi ya sai aure. Kuma a ƙungiyar mu ta hada auren wajawara da hada auren sunna, wallahi duk abin da ya sauƙaƙa aure muka yi, aure muka yi. Na sha haɗa auren da ba komi ƙasa, ba lehen, ba ta kalmi. Ko gidana ba ya hita mutum wani gida ba, ni gidana an kawo lehe cikin, na gani na cikin leda, gari ta zahi, kuma aka yi auren. Tsakani na da Allah nake gaya muku maganar ka. Kuma ya gida na ce dan ina riƙonta nan gida. Mai aure ya zo na cewa to wallahi an tare da lokaci. Na ce kaya ce i sai ka yi don abin da za ka yi wa. Ya ce wasu turmi biyu, yan takalmi guda biyu. Ni wallahi da ya kawo lehe ko di ba shi mai ba. Na ce shi an lehe? Ya ce shi ne. Tsakani na Allah ban tsadi ba shi ba. Na ce ta yi aure za a yi, kuma an ka yi auren cikin leda, gari ta zahiwa, kuma aka yi auren gida na ba wata duniya ba. To lehe a aure wacce muku lehe a aure ta ma kun tace kwano yadda duk talaka, duk fakiri wallahi bai aure. Duk wani wanda fakiri ne ba fata zai yi ba, wallahi bai aure. To kusan ko daga wannan tudu mu yi abin da ya kamata ga shari'a a sassata a yi aure. Duk nan duk wani malamin da ya saurari wanga bayanin da nake yi, wallahi ba mai musu ga abin da ka wani. Ya san lehe ba sharadi bane ga aure, ya san sai Allah ba sharadi bane ga aure, ya san kayan da abin nan din na uwa da na uba da suwa da suwa da ake sawa da tsakin lehe, ya san masu tarihi a cikin musulunci. Illa muna azama kan mujidali ga aure. Ya ke kiyar ki aure da ɗaya ke cikin sauƙi, su ko gayu na nan suna ta walidi da doko 500 ɗin shi ya biya buƙatar shi ga ɗaya ke gaba. Kin kiyar a baya ke 50,000 ko 70,000 a ya aure, shi ko gaye ya zo ya ba da 500 ya biya buƙatar shi ya gaba ya ɗaya ki. In yi mata ciki ta cikin lalura, ya an nuhe shi ya ƙara, shi ya ciki, amma wallahi ya ƙara, ya riga ofishin 'yan sanda ko alƙali ya ƙara, ya ce an ɓata mai suna. Baƙin ciki biyu ciki ga ciki ga kuma ya yi ƙara ki kina neman mahita, sai an ba shi haƙuri. Ok, ita an magana ta gaskiya.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
ولا عدوان إلا على الظالمين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah da ya haɗa fuskokin mu nan saboda abin da ya haɗa mana. Malam ya riga ya yi bayani, Allah ya saka mashi da alkhairi. Na so yi taliki cikin maganganun malam dan maganganun su zama kala ɗaya, amma kuma ga maudu'in da aka ce zai yi magana a kan shi, sauƙi na aure. Ala ayyi halin, malam na ta jawo hankalinmu cewa mu sauƙaƙa aure. Maudu'in da aka bani ya shafi karatun malam liman namu wannan na Kura, ya kawo sauƙin sadaki. Magana ta farko, ya yi magana da cewa ko babu kuɗi za mu iya ɗaura aure. Wanda bai fahimci malam ba zai iya ganin kamar ana nufin an yi auren ba magana kuɗi gaba ɗaya, kyauta, ba a sadaka da mata. Ba haka malam ke nufi. Malaman magabata da suka rasu, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka yafe masu. An yi ta sadaka da mata, har mace in an ce 'yar sadaka ce har alfahari take yi. Da wayan mu mun ga tsofaffi waɗanda ake cikin su 'yar sadaka, 'yar sadaka. In ka bincika, sadaka aka ba da ita. Yadda ake yi, mutum sai ya sa a ɗaura ma ɗiyarsa aure cikin masallaci, za a ɗaura da Muhammadu, amma wani Muhammadu, wallahu a'lam. Sai dare ya yi, wasu da suke yi, sai dare ya yi, mutum wanda aka ba matar bai ma san shi an ka ba matar ba, bai ce ya karɓa ba, ba a ce an ba shi ba, bai ce ya karɓa ba. Sai a kwankwasa mai gida. Da ya buɗe gida sai a ce miƙo hannunka. Da ya miƙo hannu ne sai a bashi budurwa ko a bashi matar. Sai a ce ai an ɗaura aure, ga ta nan an baka, 'yar sadaka ce. Uwayenta alfahari suka yi an yi sadaka da ita, ita ma alfahari take yi ita 'yar sadaka ce. Wannan aure bai yi ba, zina ce ake yi. Hujjar su wannan lokaci, saboda Annabi ya ce idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin, sadaqatin jariyatin. Sai Annabi ya fara da sadaqatin jariya. Sai suka ɗauka sadaka da budurwa, domin ana cewa budurwa jariya, alhali Annabi na nufin sadaka mai gudana wadda ladarta ba ta yankewa. Sai suka ɗauka wannan jariya Annabi na nufin sadaka da budurwa. Aka taba almajirai da mutum ya ga ko budurwa gidan wane, sai ya ta ladabi. In ya zo ya ga ubanta ko gida, ya dona kai yana wani kuskus ko minahiki, ya ga ɗiyan mutane, so ya kai a bashi kyauta. Wannan ba haka malam ke nufi ba. Maganar da malam biyu ya faɗa da Hausa tana da nasi, illa kun san hikiman malamai, ba sai sun kawo nasi ba saboda takaita magana. Mu ne almajirai ke ƙoƙarin sai mun kawo ma manyan malamai sa su kawo maka da Hausa don ka fahimci abin da suke nufi. In kana wata magana sai ka je ka binciki nasi. Wani ya zo yana son aure, bararren bawa ne na manzon Allah, sahabin manzon Allah ne, yana cikin sojojin manzon Allah, ba yi da kokobo. Ce ya Rasulallah, na samu mata wanci, amma ba ni da kuɗin sadaki ya manzon Allah, ba ni da ko yan biyar, gida ba kuɗi, gidaji babu su, kuma ba ni da abin kuɗi, kuma ba ni da kaddara. Annabi ya kira wata, kina son shi? Eh. To aka ɗaura aure tare da shi da ita. Ba wai magana a bata sadakin ba, ko sadakin ba a yanka ba, ko sadakin ba a yanka ba. Ina fata ku fahimci wannan. Mai neman wannan ya same mu gida sai mu bashi. Maganganu ne ingantattu, ba da ɗifan hadisai ba ne, ba rubabbu ba ne, ba maganar banza ba ce. Har Allah ya sa Allah ya zai masa rasuwa, an shekara 2 ko 3 da auren nan fa tana gidansa, ba abin da ba su yi ba. Bai biya sadaki ba, ba a yanka sadaki ba, ba ta karɓi sadakin ba, ba ta tara hankali ba, ba ta yi biyan bashi ba, bai ce bai bata ba. Kuma Allah ya sa aka je yaƙi aka dawo, sai ciwon ajali ya kama shi saboda an mai rauni. Sai ce ina tsammanin raunin nan ba zan tashi ba, matata ga ta nan, manzon Allah ya ɗaura ma aure da ita, ban ba ta sadaki ba. In aka raba gani mai yaƙi, duk abin da Annabi ya bani na rabo, ko na mutu, a ba matata, ga ta nan matsayin sadakinta. Bayan Allah ya mai rasuwa, abin ganimar yaƙin da Allah ya sa aka raba aka bashi nashi, Allah ya mai rasuwa, an ce ga sadakin ki, an ɗaura aure tun yana da rai, ba a biya sadaki ba sai bayan ya mutu. Yau in an kai irin wannan aure suka ana ta suka. Magana tun da malam yayi, gashi ina da nassi. Allah ya saka ma malam da mu da alkhairi. A sauƙin sadaki ko sauƙin aure yana daga cikin abin da ke rage yawan ma'aurata waɗanda ba su da miji, ya rage musu yawa, yana kawo waɗanda ba su da mata su mallaki mata. Tsadar aure da tsadar sadaki suna daga cikin ababen da ke haddasa zina, suna haddasa fitintunu. Babu inda Musulunci ya maganar lehe. Tufafi dai haƙƙi ne ga miji ya wa mata shi tufafi. In ya sanya mata kasuwar kusa da ta Sokoto, wannan kuma, amma a ce ba za a yi aure ba sai ya yi wani adadi na wasu kaya na musamman. A akwai matan da su sun haddace lehe, in an kawo lehe sai an kirawo su su duba, ai to babu kaza, babu ciyar ku dangi, Allah ka raba mu da ciyar ku dangi, babu kaza, babu kaza, babu, sai a mayar. Wani daga nan sai ce ya fasa aure. Wallahi akwai ɗaliba ta ta yi aure Gumel, wanda za ta aure, kun san mu a Najeriya masu karantarwa muna karo da uwayen ɗiya daban-daban. Don kada malamin ya da ba ka hana a yi tsiya in za a aurenta. Wallahi uwarta ta kirawo ni, kana maka Allah kai an malamin ya ga Allah ya ba ta miji Gumel yake, kaga lehe an kawo shi. Da na shiga ɗakin, wanda kasan za a kai za a buɗe wani sabon bookshop, wani sabon shago za a buɗe, babu abin da babu. Sai ta ce mai, ita uwar ta hajiya ce, ta ce sai ta buɗe wani akwati, sai ta ɗauko ɗwata busasshe kulle ga leda fara ta Santana. Ta ce kaga ɗwata sun ka azo saman lehen. Na ce to me? Na ce ka san ma'anar shi? Na ce wallahi ban sani ba. Suka ce wai ma'ana ta don Allah a yi haƙuri, lehen bai kai lehe ba, ba a samu da aka so ba, don haka nan a ci da ɗwaci, haka nan kamar da ta ga take da ɗwaci. Shi ne ma'ana aka ɗwata, wa a yi haƙuri, lehen ba haka an kaso ba. Ga lehe yana buɗe shago biyu ko uku. Don Allah yanzu magana da malam yayi, in tana da ƙauna gidan a kawo mata akwati guda ko turmi guda, don Allah za a shirya? Ba za a shirya ba. Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, fa in lam taf'alu ko fa in la taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda kuka yarda da shi, kuna so ne, kun yarda da addini ne, kun yarda da ɗabi'a ta yazo, amma bai da lehe, bai da kuɗi masu yawa, Annabi ya ce fazawwijuhu, ku ɗaura mai aure. Ba dole sai an yi CI ba, ba dole sai an yi kayan raba ma dangi ba, ba dole sai an yi kuɗin raba ma dangi ba. Annabi ya ce in lam taf'alu, in ba ku yi haka ba, kuka ce sai an yi lehe, an yi mai aure ya buwaya, takun fitnatun fil ardi, za a samu musiba da fitina cikin duniya, wa fasadun kabirin, kuma ɓanna za ta yi yawa. Yanzu ran nan ba da dadewa ba, wata anguwa na aka zo aka gaya man wata yarinya budurwa ta yi cikin shege. Ana dibin ranar da yaron ya cika sati da haihuwa, ta samu kuɗinta, ta kirawo ga uwarta ga ubanta, aka yi DJ kiɗa, aka yi ma yaron suna, aka yi taro. Ta ce ai ba gare ni haro ba, zan reni ɗana, in akwai mai magana ya yi magana. Aka yi biki, aka sa ma yaron suna da rawa da kowa taro, ɗan ɗan zina. Akwai fitina da tafi wannan? Mu ne muka jawo ma kanmu tsada, don haka mata sun yi yawa. Mata sun yi yawa, alamar yawan mata alama ce ta tashin kiyama. Shi kuma a tashin kiyama in ta faru ga mutane, duk wanda tashin kiyama ta faru da shi, to Allah ya tsare.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Shugabanni masu girma, shauran mahalarta, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya sake ba mu dama muka halara a wannan yanki, yanki na Albarkawa, Kuma yankin shugaban wannan tafiya, jagora Alhaji Malam Sa'idu Koshi, shugaban ƙungiyar jawarawa da haɗa auren sunna ta jihar Zamfara. Alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da maudu'in da zan gabatar. ‘Yan uwa musulmi, shi wannan maudu'i na waɗannan bayin Allah da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ma wata jarabawa ta tsayawa aurensu, in ma sanadiyar mutuwar miji ko kuma sanadiyar saki. Lalle tabbas mace ta zama jawara wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala yake ƙaddara ma wata ta ainihin ƙaddara wacce an mai kyau, wata kuma mummunan ƙaddara wacce ita ke jawo ma kanta. Ƙaddara wacce an mai kyau ta ɓangaren ta shine a ce mijinta ya yi wafati, suna zaune lafiya, tana ɗa'a, tana biyayya ga mijinta, suna ƙaunar junansu, sai mai rabawa ta zo ta raba, ita ce mutuwa. To wannan alhamdulillah sai a ce ƙaddara ce kyakkyawa ta zo maki, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ki son wannan bawa nashi, shi yasa ya kira abin shi. Akwai wacce kuma ita ke jawo ma kanta wannan mummunan ƙaddarar, ya kasance ba ruwanta da ɗa'a ga Allah, ba ruwanta da ɗa'a ga manzon Allah. Dan hakan ga sai ka same ta ba ruwanta da ɗa'a ga mijinta. Duk wacce za ka samu a ce ba ta da ɗa'a ga mijinta, rashin ɗa'a ta ga mijinta yasa har sun ka rabu, to wannan ya nuna ba ta ɗa'a ga Allah maɗaukin sarki, ba ta ɗa'a ga manzon Allah. Saboda Allah subhanahu wata'ala shi ne ya wajabtar da aure, manzon Allah sallallahu ya sunnantar da aure, kuma Allah subhanahu wata'ala da ma'aiki alaihi salatu wassalam su ne waɗanda sun ka ba da dama cewa mace ta yi biyayya ga mijinta. Alhamdulillah, in baki san yadda ake rayuwar aure ba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, fas'alu ahli zikr in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta sani in ba ku da sani ga abin da za ku fuskanta. Haka nan ainihin a kamar yadda malam mai Ahadari yake kawowa cewa bai halitta mutum ya aikata wani aiki ba face sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan al'amari. Don haka a duk sanda za ki aure, ba kawai zan aure wani ba ne don yana suna ko don ina son shi, zan je gidan wani in yi zaman aure don ina so ne ko don yana suna ba. A'a, ki yi aure a bisa umarni ne na Allah subhanahu wata'ala ya ce ai. Ki yi aure a bisa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da yin aure yasa za ki yi aure. Don haka wajibi ne ki nemi ilimin zamantakewan nan na aure. Kamar yadda malamai suka kawo cewa wata mata za ta yi aure, wani ya zo yana neman aurenta, sai ta zo sai ta ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani da ya zo yana neman aure na, amma ni gashi ban san haƙƙin auren ba, ina son ka sanar da ni menene haƙƙin miji a kaina. Sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abin da ya fara ce mata, farkon haƙƙin mijinki a kanki shine idan ya kiraye ki, ki karɓa mashi. Ya ce Baraka, to take ki ce na'am. Amma kada ya ce Kande, ki ƙyale shi, Baraka, ki ƙyale shi. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to da zaran mijinki ya kira ki kira na farko baki karɓa mashi ba, to lalle an bice dukkanin kyawawan ayyukanki. Misali, kin yi aure kina da shekara 20, sai mijinki ya kwala maki kira, kina ji da gangan saboda watakila kin ce za ki ɗan hita cikin gari yau, ya ce yau ba a hita. Watakila saboda kin ce kina son a ɗan sau kwai, koko kina son yau a sauya daga dawa a ɗan sau shinkafa, ya ce a yau ban da zarafin haka ne. Kawai ya kira ki, kina cikin wannan tukuburi da hushi, kawai kin ka ƙyale shi kuma kin ji shi.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to da haka nan ta faru, to an bice duk kyawawan ayyukan ke da kin kai na shekarar nan 20. Ta ce, ya Rasulullah, to akwai wani haƙƙi a kaina bayan wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ce mata, lalle daga cikin haƙƙin nan, idan kin ka hita gidan shi ba tare da izinin shi ba, to ki sani duk taku guda da zaki kina jefa kafarki ne a cikin wuta. Duk taku guda da zaki ki ce ai ba nesa bane, ai nan makauta ɗaya ne, ai ba nesa bane, ai gidanmu ɗaya ne zani. Mutum ana hana shi zuwa wurin inna ce ko baba ne ba tare da izini ne ba, ki daga kafa ki ce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk kin kai tako guda, to cikin wuta ne kika aza wannan kafar taki. Kuma bayan wannan wutar da kike ta shiga, kina ta kutsawa, kina ta kutsawa, kuma mala'ikun duk da a cikin sammai za su biyo maki da la'ana, su yi ta la'antarki, su yi ta la'antarki, su yi ta la'antarki. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kuma dukkanin tsuntsayen da ke shawagi a sararin samaniya su ma suna nan suna la'antarki. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ci gaba cewa kai hadda kifi da a cikin gulbi, cikin teku, cikin ina, cikin ruwa, suna nan suna la'antarki. Sai ta sake cewa, ya Rasulullah, shin akwai wani haƙƙi a kaina bayan wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗora maki bayan wannan ne, ya kasance a idan mijinki ya yi nuhi kusanta zuwa gare ki, kin ka hani kanki zuwa gare shi, to ke ko Allah subhanahu wata'ala baya dubi gare ki a nan duniya, kuma baya dubi gare ki a lahira. Ai ma'ana ba za ki samu rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Ma'aiki alaihi salatu wassalam, kun ga anan yana kira ga waɗanda suke hana kansu ga mazajensu yayin da sun ka buƙace su kwanciya. Wannan duk ba ana yin shi ne tana tambaya ne kamin ta shiga ɗakin mijinta, kamin ta yi aure ne take tambaya haƙoƙan da na rataye a kanta na mijinta kamin ta yi aure. Ma'aiki alaihi salatu wassalam bayan ya faɗa mata haka, ta sake tambaya, to bayan wannan haƙƙin, to akwai wani haƙƙi? Har yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zaran mace ta yi sallah ba ta yi ma mijinta addu'a ba ga wannan sallar, to lalle subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi wannan sallar tata ba. Mace ta yi sallar farilla, azhar, la'asar, magariba, isha'i, subahin, amma ta kasa ɗaga hannu ta roƙi Allah, ta roƙan ma mijinta Allah ruhin asiri, samun lafiya, samun kaza, samun kaza, samun kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan sallar ba a karɓe ta ba. To wannan da ke shirin yin aure ta ji waɗanga dokoki kamar sun mata tsauri, sai ta ce, ya Rasulullah, to gaskiya ni dai na haƙura da magana aure, na haƙura. To ƴan uwa musulmi, kasancewa ana ta yawatawa mabambantan wurare, insha Allah sauran wannan karatu za a iya da shi a zama na gaba. Fatan Allah ya mana jagora, ya sanya albarka a cikin wannan zama. Waɗannan shugabanni Allah ya sanya musu albarka, kuma dukkanin abin da ake nema na alkhairi Allah ya tabbatar da shi, abin da ake ji tsoro Allah ya kawar da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwana mata, ko kuma in fara da iyayena, malamai na, yanne na, ƙannena da ‘yan uwana mata, assalamu alaikum. Malamai na duk sun yi nasiha da duk ya kamata in yi, duk sun tattara komi sun kwashe. Amma insha Allah renon su ce ni ba za a rasa nono ruka insha Allah. Faɗakarwar da zan yi, kamar yadda malamai sun kai ta magana akan CI Love. Malamai, bayan CI Love akwai wata CI wahala da take biyan mu mata wadda ta yi CI Love illa. CI wahala ɗin nan da taka yi shine rabon anko, rabon invitation. A al'adar mu ta Bahaushe da Bahillace, a shekara 40 zuwa sama, na ɗai ya budurwar da za ta aure ba ta da kyakkyawar fahimta da wanda za ta aure bisa ga uwayenta. Ko hira an ka ta za ka ga an tahi, miji ya ta da aboki ne, Mata ta ce da abukiyarta, kuma akwai 'yar tazara. Amma yanzu sai wayewar shaiɗan ta zo, sai an kai wata hira da aka cewa noga daga saurayi sai budurwa. Sannan idan ana batun auren yarinya, uba da uwa, yarinyar nan idan ta kama shekara 11 zuwa 12, to an fara koyar da ita sanwa da wasu abubuwa na kammala da kamala na 'ya mace. Idan ta zama saura irin wata 3, uwa da uba da dangi manya ɗaya sun ka sani, ita da abokanta ba su sani ba. Za a rage mata wasu ayyuka na gida da taka yi, za a ba ta kulawar cin abinci, za a ba ta kulawar shan wasu abu waɗanda za su jiƙa mata jikinta. Za ta ɗauki watanni. Sannan idan ana sauran sati 2 aurar da ita, duk matar da ta shekara 50 zuwa 60 ta san da wagga al'ada. Za ka je wajen yin innaka da ƙaunar innaka da gwaggwanka. Wayan ga manyan da za ka tahiya, in ka tahi nan za a baka irin su kindirmo, za a baka irin su gumba, za a baka cuɗan lalle, duka abubuwan da za ya tsina jikin mace. In ka te wanga sahe ke duk da sahe za a kai yarinya a tena, a tena, a tena. Tana sauran wata 3, duk wani yawace yawace da ta yi ko yawan zuwa makaranta tana ragewa. Mi wannan abin ya kunsa? A lokacin da shi kuma saurayin da za a auren, uwaye ne, tun yana shekarar da zai yi aure ana zuwa da shi gona, a ce an ba shi waga gona aiki, a ba shi faskaren icce. Menene sirrin wanga abun? Shi namiji ana son idan zai yi aure ya zama ƙauyin mai ƙarfi, wanda kowace jijiya tashi za ta ansa, ba zai ba da reni ga matar shi ba, ba zai zubar da kai ne ba a ce ya kasa zama namiji. Sannan kuma ya iya biɗa. Uban shi ba zai bar shi zuwa gona ba ko wani aiki har sai ya kai haihuwa uku. Duk da taron da annan sun san akwai wannan al'ada, an kiyaye hankalin shi da rayuwar shi da sauransu. Ita kuma mace za ta kwashe wata 3, abincin da aka bata yana bambanta, irin nono kindirmo mai kyawu, irin gumbar gero mai kyawu, irin gumbar shinkafa. Tana zaune gida, ba ta wani aiki, irin ba ta wa gashiya ba ga wata shiya. Ko da za a kai mace tana cikin li'imarta, duka gaɓanta sun anshi sunanta na ya mace. Don haka ko da za ta yi aure ba ta cikin wahala. Amma sai wata lalura ta zo, sai yarinya ta yi wata guda ba ta Tudun Wada, ba ta Sabon Hege, ba ta Motojin, wai yawan yawon raba anko. Idan ta gama, sati ya dawo, za ta kwashe wajen wata guda wajen kai abin ganga invitation na cewa tana gayyata bikinta. Ku ji ga rashin kunya, wai mace ita ka gayyata aurenta. Ta je ta yi wannan rarraban, tana gamawa sati 2 na saura aure, yau cin wara, gobe kyankyaso, gobe kadangare, jibi kwaɗo, haka za ta yi ta wannan yawace wace. Idan an ka shiga, an ka kai ranar buki, an ɗauko mata makiɗa da ƙwarya, ta girgije ta rawa. Don haka ko da za a kai ma miji mata, an kai gwangwanin madara ba madara. An dai gane. Akwai fasara da ba ta yi ba, amma na sani kun sani. Menene amfanin an kai mace empty, ta gaji, ta wahaltu? Don haka shi ma ya je can ya bazu, shi kwaɗayi da sha'awa, ita kuma ta rafke suna wata tawashiya ta rakiya, ta yi rakaf. To sai ya zan cewa tun daga daren farko an fara saɓani. Idan ma an haɗu, ko da za a tashi magana, in ya zo cikin abokai sai ya ce, "Kai, ni ba bazawara ce an haka ma, gaskiya ba budurwa ba ce, ba budurwa ba ce." To ƴan uwana mata, don Allah mu dawo da al'adar mu ta malam Bahaushe da Bahillaci. Duk sadda zaki aurar da ɗiyarki, tana saura wata 5 auren wa, ki natsar da abinki gida. Balantana yawon talla, yawon ma karatu an ce ta rage, don tun da wuri aka ce ki sa ta makaranta, sai ki aje ta gida tsawon wata 5. Ni kika koya mata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai suna na Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sule Masta Janyau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Duk da yake ina ganin Zawarawan yankin Tullukawa da Hayin Bugaje, ina ganin kun fara jin kwana ko? To, ina so ku san abin da ya kawo ku da kuma abin da ya kawo mu. Ina ma masu girma manyan baki wanda sun halarto wannan waje sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Da kuma jawaren Hayin Bugaje, don wannan wata 'yan kware-kwaren zama ne, wasu mata ne na wani yanki na Hayin Bugaje, ba matan Gusau Local Government ba, kasancewa wannan rana ce ta biyar wadda muka fara zuwa wurin kaddamar da wannan ƙungiya a wannan reshe naku. Mata, ina so ku ce mana Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wato wannan tahiya ce ta guguwar neman yanci a jihar Zamfara, wadda yake matsayina ni duk inda ake gwagwarmaya ni can nake bukata, kuma gwagwarmaya na saba da ita, kuma ita nake so in ga ana yi babu gajiyawa, dare ko rana, sahiya ko maraice. Duk wanda ya san Ɗan Sule Master Janyau wurin gwagwarmaya ya san shi. Wato nan wani abu ne mun gani ana muna wasa da hankali a jihar Zamfara, wanda yake matan jihar Zamfara kowa ya sani su ne akala, kuma su ne jagora, kuma su ne sitiyarin siyasar jihar Zamfara. Ko ba gaskiya ba ne? Mata, ana damawa da ku a ci da ku a jihar Zamfara? Da ku ake yi? Wato turin mota kuke yi sai ta tashi a bakku da hayaki, ko ba haka ba ne? To mun shigo wannan tahiya don mu nema muku yanci a jihar Zamfara. Wannan tahiya ce wadda babu jin tsoro, wadda babu shakku cikinta, wadda yake in kana da gaskiya ba ka jin tsoron kowa. Don an cewa man yattaqillaha wa yaj'al lahu makhraja. So ina so ku sani wannan tahiya ce, abun da ya kawo ku nan, ina so ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ina so duk matar da ba ta da rijistar ƙuri'a ta je ta rijistar ƙuri'a. Duk matar da ba ta da katin ɗan ƙasa ta je ta yi. Kana kowace ku ta yi ƙoƙari ta kawo ID card, hotonta a yi mata ID card na wannan tahiya ta ƙungiyar haɗa auren sunna da ƙungiyar jawara ta jihar Zamfara. Kana ina so ku sani za mu tsaya cak, za mu gyara zama wajen nema muku 'yancin ku in Allah ya yarda. Kasancewa tun daga gwamnatin mai girma Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura har zuwa gwamnatin Mahmud Aliyu Shinkafi, har zuwa gwamnatin mai girma Sanata Abdulaziz Yari, har zuwa ta mai girma Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa, ana damawa da mata amma ba da marasa galihu ba. Ko an dama da ku? Akwai abin da an ka baku? Akwai gudunmuwar da an kai muku a gwamnatance? To wannan guguwa ce ta neman yanci ga 'yan siyasar mu da ke jihar Zamfara dukkansu, tun daga limamin canji Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura har zuwa Dokta Dauda Lawal Dare, zaɓaɓɓen gwamnan PDP na farko na jihar Zamfara, wanda ku kun ka zaɓe shi, ko ba ku ba ne? Me ya ɓata muku rai kun ka juya zuwa PDP? Saboda ana yi ba da ku ba. To mun shirya tsaf. Shekara nawa tun da aka kawo PDP ba taɓa cin zaɓe ba sai wannan yanki, sai wannan lokaci da matan jihar Zamfara sun ka hasala. Ai cewa aka yi ba ku san PDP ba, dama kun san ta ko? Da gangan kuka ƙi zaɓen ta. To wanga lokaci sai suka ga suka ce PDP sak. Ba mu ku yi ta ko ba ku yi ta ba? To gobe ma rana ce. Muna nan tsaye, muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Ƙungiyar haɗa auren sunna ta jihar Zamfara, ministry muke so a yi mata mai zaman kanta. Ma'aikata mai zaman kanta muke so a yi mata a jihar Zamfara. Don mi? Don mu san cewa jawaran jihar Zamfara suna da 'yanci. Don yanzu ko kuna da 'yancin? Kuna da 'yanci a jihar Zamfara? To 'yancin ne muka zo mu nema muku in Allah ya yarda. Muna kira ga gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, don an ce muna gwamna ne mai kishi, mai tunani, wanda ya san 'yanci da mutuncin ƙungiyoyi na duniya ba na jihar Zamfara ba. To muna so ya gwada muna gwamna ne mai kishi wanda ya san 'yancin, don idan ba yi muna ba, to babu ɗaukar cewa ya sani. Ko kuna ɗaukar ya sani? Idan wani ya samu baka samu ba, kana cikin mutane da kai an kai, kana da yi adalci. So muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Kamar yadda muka jajirce muka zaɓe ka, ko kuma mata suka jajirce suka zaɓe ka, kai ma ka taimake su. Kamar yadda kai alƙawari za ka aure da mace 5,000 a jihar Zamfara, ko kuma in ce 500 a jihar Zamfara, muna kira a yi adalci kuma a zaɓe su ta inda sun ka ba da wakilci. Kamar yadda mu muka zaɓe ka, muka ka wakilce mu a jihar Zamfara, kai muna aiki, haka mata suna da wakilai, ko ba ku da su? Suwa kun ka zaɓa? Suwa kun ka zaɓa su wakilce ku? To kada a yi tuya a mance da albasa, a karkatar da akala wani gehe. Ba za mu yarda ba, ba za mu amince ba. Muna kallo kuma ba za mu ƙyale ba in Allah ya yarda. Kana muna kira ga shi gwamnan jihar Zamfara da ma'aikatan nan da muke magana, a yi muna ma'aikata ta ƙungiyar zawara ta jihar Zamfara. Kana ba aure da zawara muke so a yi ba kawai, akwai tallafin da ake yi lokacin azumi bai kaiwa gare ko na kawowa. Duk wanda ake ba masu galihu ne, ko na baku? Akwai tallafi da ƙungiyoyin duniya suke shigo a jihar Zamfara suna yi, ana zaga wasu masu galihu ana ba su, ko ana baku? Tallafin da yake shigowa kuna samu? To duk inda aka ce a yi wani abu na rabo, sai ka isko mata wahala kawai suke, a sa 'yan sanda, a sa mofulawa, a sa 'yan civil defense, su ba su bulala, su buge su, ba su kashi. Wannan rabo bai kawo gare su, sun sha wahalar banza. To muna kira gwamnatin jihar Zamfara a yi tsarin da ya dace da matan jihar Zamfara. Muna kira ga 'yan siyasar jihar Zamfara kowane ɓangare, muna gehe muna kallon ku, mun shirya tsaf. In ku yi da mu, mu yi da ku. Idan ba ku yi da mu ba, wallahi ba za mu yi da ku ba. Assalamu alaikum.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar, sunana Muktar Asibitin Shagari, mai magana da yawun ƙungiyar mabugawa ta jihar Zamfara. Hakikanin gaskiya na ji daɗin wannan ƙungiya, kuma na ji daɗin irin bayanan da an kai. Ƙara kira zan yi kuma a madadin ƙungiyar mabugawa ta jihar Zamfara, tana alfahari da wannan ƙungiya sosai. Sannan al'umma ku sani, ƙungiyar mabugawa ta jihar Zamfara, duk wanda a cikin ta ba mutum ne mai jin tsoro ba. Mutane ne waɗanda yake suna ƙoƙarin su ga cewa menene abin da ya kamata gwamnati ko shugabanni su yi ga al'ummar su. So ƙungiyar mabugawa ta zama za ta yi ƙoƙari ta ga cewa duk waɗanda ya kamata a ce an tuntuɓa ko an yi magana, domin ganin cewa mu mukan yi magana ga rediyo, kowa ya sani. Idan an ka buɗe, ko kai awwa ko wane ne kai ya kai shiga kai magana, za mu iya shiga. In ka yi abin da ba daidai ba, za mu waɗa ba kai daidai ba. In ka yi kuma, za mu yaba maka. Babu siyasanci cikin wannan abu kaɗin. Kuma za mu yi ƙoƙari bi izinin lahi, wannan ƙungiya za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk abin da ta shiryan ma ganin cewa an taimaka ma jaurawa da kuma raya auren sunna na jihar Zamfara ma Najeriya gaba ɗaya, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ƙara ƙarfafa ma gwamnati, mu ƙara kira gwamnati da duk wani shugaban da ya kamata a ce ya shiga ya taimaka masu, ya shigo ya yi. Sannan na ji daɗin abin da shi shugaba na Umara ya yi magana. Ya kamata a ce tun da gwamna har shugabannin ƙananan hukumomi su shigo su taimaka ma wa'annan bayan Allah, domin ganin cewa mata su ne ke ƙoƙari cewa sai sun ba aikinsu, sun ba komi nasu, sun zaɓe shugabanni, amma a ƙarshe kuma su ne ake bari baya. Muna kira ga shugabanni su shiga su yi su taimaka matan ga, domin duk wanda zai dibi matan da ke da taurariya, wallahi ya kamata a ce yanzu an mata wani ɗauke an ce gaba ɗaya duk abin da an buƙatu an taimaka musu. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon shugabanninmu, Allah ya ƙara kawo domin mu zama lahiya a jihar Zamfara, Najeriya. Allah ya ƙara ƙarfa mu wannan ƙungiya, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya sa ta mamaye Najeriya gaba ɗaya har ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Albarka albarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Mataimakin wannan ƙungiya, Malam Imam Musa Kura, babban limamin masallaci na Budunku, Liman Ɗahiru, mataimakin limamin masallacin Darul Qadiriyya na FMC Gusau, Malam Misbahu Kaura, shugaban hukumar neman 'yanci na ɗan adam, coordinator Salisu Masta, shugaban sanan sarkin tsafta na Gusau, Alhaji Tukur Alƙali, Alƙali Labaran Suleiman, babban alƙali na jiha mai murabus, mai unguwa na Tullukawa, da sauran jama'a da ba ambata ba, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Da farko dai muna yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya ƙaddare mu, ya ba mu dama muka halarci wannan taro domin mu gabatar da wannan ƙungiya a wannan unguwa tamu ta Tullukawa, Albarkawa, Yar Gada, Hayin Bugaje, Gandun Sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai ina shaida ma jama'a da an wannan unguwa da waɗanda muka halarto suka zo a wannan wuri, waɗannan mata da kuke gani, yawancinsu mazajensu Allah ya musu rasuwa. Wannan unguwa tamu muna da mata waɗanda a widows da tura kira widows, to yawanci su ne a da yawa a wannan unguwa. Mazajensu Allah ya amshi rayuwarsu, an rasu an basu da yara. Akwai mai ɗiya biyar, shidda, bakwai, har 10 akwai mai. To suna cikin lalura irin yadda ba a zato. Lalura nan da suke ciki lalura ce wadda ya kamata mutum shi ɗauke ta a matsayin ibada, ya tausaya, a kawo gudunmawa irin yadda ya kamata zuwa ga waɗannan bayan Allah. Buƙatar da suke nema na farko dai, suna neman abinci wanda za su samu su ci su ba 'ya'yansu, sabili da taimako ya yi wuya a wannan lokaci. Wuya da wannan taimako ya yi, ‘yan uwa, idan Allah ya ƙaddari ɗan uwa ya rasu ya bar ɗiya ga daga baya, ‘yan uwa maimakon su kula su tuna abin da Allah ya ce a yi, ba a yi. Idan ka ga ana rimaniya da kai a zo a taimake ka, an ga wani abu da aka bari a hannunka wanda idan an ka lallaɓe ka an ka bi ka kana iya ba mutum. Ba a iya mai da himma a biye abin da Allah ya ce. To muna roƙon mutanen da ake kewayen nan da unguwan nan da sauran ɗaiɗaikun jama'a a bibiyo taimaka ma waɗannan bayan Allah da muke da su a cikin wannan unguwa da sauran jama'a faɗin jiha gaba ɗaya. Sannan magana ta gaba, wannan ƙungiya hakikanin gaskiya mun ƙirƙire ta abu kamar wasa, magana ta zama babba. An ƙirƙire ta a cikin wannan unguwa aƙalla da mace 30. Muka nemi taimako muka ba su. Wannan taimako da muka yi shi ya jagoranci inda wannan ƙungiyar ta kawo haka. Mutane da yawa suna samun matsaloli, su zo su gaya mana, mu jagorance su je hukumar zakka mu samu masu wanda ya samu abinci, sutura, gyaran gida, makewayi, har ma gidan an gina ma wasu daga cikin mutanen wannan unguwa. Alhamdulillah. A cikin tsunami wanda ya je, akwai wani gida da aka fara gina aka sha gidan marayu. Daga wannan unguwa muka rubuta takarda zuwa ga shugaban hukumar zakka. Muka je muka gwada, ya ce a gwada musu wuri, muka gwada musu hilinsu a can tsunami aka gina. To kuma muna yi ma Allah maɗaukin sarki godiya, Allah ya saka musu da alheri. Magana ta gaba ita ce, mai girma gwamna ya yi mana alkawari da kansa. A wasu cikin kuna akwai wasu a gabanku wanda ya yi mana alkawarin zai ba da kayan mace 500 domin a ba ku tallafi. Tallafin nan da za a ba ku, za a ba ku shi ne domin ku sauƙaƙa rayuwarku, sabili da al'amuran mata ya riga ya ta'allaka ga kayan aure. Maimakon ku sassauta ma kanku a yi abin da hali yake, zuciyarku ta ɗauku mace sai da kayan aure taka zama. In babu kayan aure ba magana aure. To wannan kuskure ne. Bisa ga haka, da yardar Allah maɗaukin sarki, mai girma gwamna ya mana alƙawarin zai taimaki mace guda 100, zai ba mu kayan mace 500 a baku. Kuma da yardar Allah maɗaukin sarki, in dai an ba mu, da yardar Allah maɗaukin sarki za mu taimaka muku. Wannan abu da muke yi, muna yi ne don mu tallafa muku. Ku dai a shaidu, ku da muke zaune a unguwa ɗaya. Wasu suna jin labari ne a kafafen rediyo, waya da sauran jaridu bisa ga abubuwan da muka yi. Amma ku a ala basiratin da irin auren da muka aurar wa mata, wannan ƙungiya mun aurar da mace ruwan kawotu zuwa yau. Mun ɗaura aure da sunan ɗaura mace aure ta yi aure na sunna. Mun aure da mace 1989.
A cikin shekaru 23 da muka kulla wannan al'amari, kuma wasu suna nan sun haihu, abinda sun ka haifa kuma ya haihu cikin wannan lalura. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shirƙa mana wanda muka yi wannan al'amari, Allah ya tunkuɗe shaiɗan cikin al'amuranmu, ya ba mu ikon riƙawa har ƙarshen rayuwarmu. Sannan magana ta uku, kamar wanda kuka ji malamai sun faɗa, idan mace ta samu miji ko mun kirawo ta ga wani mutum wanda ke son ta, muna lura da abubuwa guda biyar. Na farko dai, muna lura da mu gane shin wanda ya zo biɗan auren nan shi wane ne? Mutumin ƙwarai ne, yana da sana'a yi, lahiyayye ne, sananne ne a gari, mai son addini ne, yana da abin yin aure, yana da wurin zama. To idan muka dibi waɗanda muka gane gaskiya ne akwai su, muka kira ku mu tsaya mashi, mu haɗa shi da mace da ya ce yana buƙata. Idan Allah ya sa an yi nasara matar shi ce, wata takan karɓa. Kuma idan Allah ya sa ba matar shi bace, takan ce shi bai yi ba. Shi ma hakan wanda muka kira, idan Allah ya sa ya ga matar da aka gwada mashi ta yi, yakan ce ya karɓa. Idan ba ta yi ba, yana cewa a saurara a biɗo mashi wata. To komi dai Allah ya sani, mace ba mai auren matan wani sai wanda Allah ya kaddaro tashi ce. Muna roƙon ku don Allah don Annabi, wadda duk ba ta yi rijista ba, ta tabbatar da ta yi rijista, ta riƙa, domin wannan rijista ita ce makaminku. Dukkan wanda ya taimake mu, shi za mu taimaka, ko ba haka ba ne? To taimakon nan naku, aƙalla mata idan an lissafa matan jihar, yawan jama'ar jihar Zamfara gaba ɗaya, kashi 10 cikin al'ummar jihar Zamfara mata ne waɗanda ba su da maza, kuma ana buƙatar maza. To da yardar Allah maɗaukin sarki, Allah ya kawo mana sauƙi wannan shekara. Abin da ya sa aure ba a yin sa, tsadar rayuwa. Sauƙi Allah ya kawo shi. Abin da aka saye 3,000 a shekara na tiya abinci ko mene ne, yau ya dawo 600, 700. Maza kuma ba su da harkar yi, kuma Allah ya buɗo hanya an same ta. Wasu ma'aikata kuma waɗanda sun aji aiki babu kuɗi, gwamnati ta taho duk tun da bakin shekara 2011 zuwa yau, kowa za a bashi kuɗinsa. Kun ga harka ta samu ga maza, ga sana'o'i iri-iri. Abin da muka roƙo gare ku, dukkan mace da ta samu miji, don Allah ta tsara a rayuwarta, wannan ƙungiya za ta yi tare da ita. Wadda kuma bata samu ba, da yardar Allah maɗaukin sarki za mu zo mu kawo mata wanda ke so. Idan ta yarda ya ga ya yi mata, da yardar Allah za a yi wannan al'amari. Kuma wannan al'amari da za mu yi tsakaninmu da ku, matsawar dai an ba mu tsakani da Allah, wanda duk a cikin wannan al'amari da yardar Allah za ta amfana da shi. Sannan kuma muna godiya bisa ga taimakon da kuka yi muna, mutane da muka gayyato, kun taimaka masu, kun ba su abin sha da ruwa. Wannan babu ko sisi namu ciki, ku kun ka tanadi wannan al'amari, mutanen wannan unguwa, muna godiya gare ku. Sannan kuma magana da malam yayi na magana, idan za a taro aka ce a taho cikin lokaci, don Allah a bar ɓata lokaci, a taho cikin lokaci a yi abu a ƙare, kowa ya wace. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, alƙawalin da mai girma gwamna ya yi muna, a kowane lokaci ya ce zai kira ni. Idan ya kirawo mu, za mu kira ku gaba ɗaya mu ba ku cikakken bayanin abin da ya ce muna. Kuma da yardar Allah maɗaukin sarki kowa zai amfana gwargwadon iko. Ba mu da buƙatar komai cikin wannan al'amari illa wagga buƙata taku ta samu. Da yardar Allah maɗaukin sarki, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shiga cikin wannan al'amura. Kuma dukkan abin da zai kawo matsala a ciki, dukkan abin da zai kawo mana matsala a ciki, Allah ka jaye mana su.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wayannan baki namu, shugabannin da suka zo, muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabannin mu kuma gaba ɗaya wanda suka gayyato mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Limamanmu da malamanmu da sauran 'yan jarida Da wanda suka ba da goyon bayan shawarwarinsu duka, Allah ya saka mana da alkhairi. Mata da suka baro ayyukansu da 'ya'yansu da ɗakunansu, ya Allah ka mai da su gidajensu lafiya. Kuma ya Allah ka kare su daga dukkan wani sharri. Duka wanda zai auri waɗannan bayin Allah, in yana da niyya mai kyau, Allah shi haɗa aurensu. Idan yana da niyyar ya cutar da su, ya Allah ka jaye mana shi, ka jaye musu shi. Duk wadda take biyayya ga mijinta, ya Allah ka ba ta abin da take so duniya da lahirarta. Wadda take da niyyar in ta yi aure ba biyayya za ta yi ba, Allah ya shirye ta. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا واسترنا. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. فاغفر لنا وارحمنا وارزقنا واسترنا. لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka malam da alhairi, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.